Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka sani, masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda take ɗauke da jarumai kala-kala, tana ɗauke da ɗimbin mutane masu tarin yawa. Masana'antar Kannywood dai ta kasance masana'anta wadda take ɗauke da mutane masu acting da kuma roles kala daban-daban. Akwai wanda suka kasance ba su da aikin yi illa yin waƙa, wasu kuma shooting suke yi, wasu kuma directors ne, wasu editors ne, wasu producers ne, wasu kuma jarumai ne wanda suke yin acting a cikin shirye-shiryen da ake kalla. Sai dai kuma dukkanin waɗannan jarumai da actors da producers da directors da mawaƙa, kowanne a cikinsu yana fuskantar ƙalubale na wani abu da ake kira da suna munafucin Kannywood. Munafucin Kannywood dai abu ne wanda ya ƙunshi wasu nau'in mutane a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda kuma sun kasance su a rayuwarsu ba sa so su ga wani ya ci gaba. Akwai kuma nau'in mutanen da su kuma ba sa so su ga an fi su, ma'ana an wuce su ko an tsere musu a cikin duk wani abin da zai kasance a cikin masana'antar Kannywood. Wasu nau'in mutanen kuma ba sa so su ga cewa wani ya samu ɗaukaka, wasu kuma ba sa so su ga cewa suna da ɗaukaka, wani sabon jarumi ya zo ya samu ɗaukaka ya tardo su, su riƙa gogayya da juna. Wannan dalili ne ya sanya aka samu matsaloli da dama a cikin masana'antar Kannywood. Daga cikin misali da za mu buga a yau a cikin wannan bidiyon shi ne yanayin yadda wannan munafucin na masana'antar Kannywood ya yi tasiri a kan mawaƙi Nura M Inuwa. Mawaƙi Nura M Inuwa dai mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga 2007. A lokacin nan mawaƙin ya fara yin wasu waƙoƙi wanda suka kasance sun ja hankalin al'ummar ƙasar Hausa sosai. Nura M Inuwa tun daga wannan lokaci dai ya fara samun ɗaukaka. Amma kafin nan babu wanda ya san shi, yana yin waƙoƙin ma ba kowa ke saurara ba. Amma tun daga lokacin da ya yi wasu wato kundin waƙoƙi wanda suka sa ya samu amsuwa sosai a arewacin Najeriya. Album ɗin shi ya yi tsada, ya ja hankalin mutane, 'yan kasuwa suka samu alheri sosai a album ɗin Nura M Inuwa a wannan shekarar ta 2007. Tun daga wannan lokaci kuma duk lokacin da mawaƙin ya fitar da wani sabon album, sai ya kasance ana samun alheri a albums ɗin shi domin mutane suna matuƙar son waƙoƙinsa. Daga wannan lokacin ne dai munafucin wato Kannywood ya fara tasiri a kan Nura M Inuwa. Da farko dai wata rana an kira shi a waya inda aka ce ya zo wani wuri ana so zai yi waƙar biki. Ganin cewa aikin shi ne, saboda haka bai yi wani ɗari-ɗari ba, bai yi tunani ba, bai yi komai ba, ya wanke ƙafa ya tafi zuwa bigiren da aka kira shi. Zuwan shi ke da wuya, mutanen ashe suna da wata mummunar manufa a kansa. Da zuwansa suka watsa masa wani sinadari mai ƙona fata a fuskarsa. Wannan sinadari dai wanda ake kira da suna acid ya yi raga-raga da fuskar Nura M Inuwa. Tun daga wannan lokaci dai abin da aka so shi ne a lalata mishi dukkan wani abu da ke akan fuskarsa, kama daga ido, fatar fuskar tasa, zatinsa da za a kalla a ga cewa eh, wannan shi ne wane, komai da komai ya lalace ya ƙone. Sai dai kuma kasancewar Nura M Inuwa ya yi nasarar samun an ceci rayuwar shi ta hanyar ba shi taimakon farko na gaggawa. Duk da dai an ba shi taimakon farko na gaggawa, fuskarsa sai da ta illata sosai. Idonsa ya samu matsala ta yadda ko yanzu ba zai iya cire gilashin da ke a fuskarsa ya fito duniya ta kalle shi ba, domin idan da duniya za ta kalle shi babu gilashi za a ga ya yi muni, domin kuwa idonsa ƙwara ɗaya an lalata masa shi. Saboda haka maƙiyan Nura M Inuwa ne na cikin masana'antar Kannywood suka aikata mishi wannan aika-aikar, kamar yadda rahotanni suka bayyana hakan. Da farko dai an zargi mutane da dama kamar takwarorinsa mawaƙa na cikin masana'antar Kannywood, wasu wanda ya samu matsaloli da su a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wasu ɓangarorin da suka kasance ba wato layi ɗaya suke a cikin masana'antar Kannywood ɗin ba. Misali, a wannan lokacin ana yin wato ana samun bambanci na kamfanunnukan da ke cikin masana'antar. Misali, ni in ce ni ɗan Two Effect ne, duk abin da ya fito daga FKD ba ruwana da shi. Wani kuma zai ce ni daga kaza nake, wannan daga kaza yake. So wannan rabe-raben da aka samu na kamfanunnuka sai ya zamanto kowane ɓangare yana da jaruman da suke musu aiki. To jaruman da suke yin aiki a wancan ɓangaren da wanda suke aiki a wannan ɓangaren ba sa jituwa da juna, kuma akwai takun saƙa da kuma tsama a tsakaninsu, wanda kuma hakan ya sanya ake samun hassada da juna.
Wanda kuma ana ganin cewa ana zargin wannan bambance-bambancen yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sanya wasu suka yi wa Nura M Inuwa wannan abun. Amma kuma zargin da ya fi tasiri shi ne akwai wasu mawaƙa ko kuma wani mawaƙi da yake ganin Nura M Inuwa ya taso zai disashe masa tauraruwarsa. Saboda haka yana ganin cewa ba ya da wani abun da ya kamata ya yi face ya ga ya dakatar da Nura M Inuwa daga disashe masa tauraruwarsa, wanda kuma ba ya da abin da zai iya yi illa ya ga bayansa ko kuma ya makanta shi ko ya mishi dai wata illar da za ta hana shi ya yi waƙar. Ko kuma inda ma zai yi waƙar, idan ya fito a cikin bidiyo mutane ba za su iya jure kallon shi ba ko da masoyan shi ne, domin an sa shi ya yi muni sosai. Wanda hakan kuma an yi wa Nura M Inuwan kuma abin ya yi tasiri a kansa, domin hakan ya sanya ba sosai ba kuma kasafai ya faye son fitowa ya yi bidiyon waƙoƙinsa. Mafi yawanci waƙoƙinsa idan ya yi su, dukkan ɗaukaka da suke samu sai dai ka ga ya bai wa wasu sun fito sun yi bidiyon. Wannan abun ba ƙaramin tasiri ya yi a ɗaukakar da Nura M Inuwa ya kamata a ce ya samu a masana'antar Kannywood ɗin ba. Wannan shi ne karo na farko kuma shi ne kashi na ɗaya a cikin munafuncin Kannywood da muka kawo muku.